حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 27 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 15 ga watan 2, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 26 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafa shehun malami a Sheikh Uthman bin Muhammadin al-Khamis, hafizahullah. Idan ‘yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna karatu ne a wato ainihin cikin yaƙe-yaƙe da Sayyidina Abubakar ya gudanar a cikin jagorancin mulkinsa, a khalifancinsa. Idan yan uwa kuma suna tare da ni, yau za mu tashi ne a gazo Shami, haka ne? Malam ya ce gazo Shami, yaƙe-yaƙe da suka gudana a yankin Sham, wanda wancan satin muna Iraq ne, yau kuma za mu kaɗa mi Sham, arewa da Madina kenan, wanda kuma Sham tana arewa maso yammacin Iraki. Malam ya ce, lamma faraga Siddiqu min amri jaziratil Arabi, lamma yayin da faraga ya gama, as-Siddiqu, Abubakar as-Siddiq radiyallahu an, yayin da ya gama min amri jaziratil Arabi, na da sha'anin yankin Larabawa, basaɗa yaminahu, sai ya miƙa hannunsa ilal Iraqi, zuwa ga Iraq. Idan ka koma cikin Albidaya wan Nihaya ta Alhafiz Ibn Kathir, za ka tarar yana cewa Sayyidina Abubakar ya yi hakan ne amalan bi ƙaulihi ta'ala, don aiki da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhallazina amanu, Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, qatilul ladhina yalunakum minal kuffari, ku yaƙi waɗanda suke kewaye da ku na kafirai, wal yajidu fikum ghilza, su gamu da kausasawa daga gare ku. Allah ya ce, wa'lamu, ku sani, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, annallaha ma'al muttaqina, tabbas Allah yana tare da wa'anda suke da taƙwa, yana tare da su da jinsa da ganinsa da taimakonsa. Ma'iyya akwai alma'iyya al'amma, akwai alma'iyya al-khassa. Allah yana tare da halittunsa baki ɗayansu da iliminsa da jinsa da ganinsa. Ba wata halittar Allah da Allah bai santa ba, ko baya ganinta, ko baya jinta. Kowace halitta yana tare da ita. Wannan ma'iyya Amma kenan. Akwai kuma ma'iyya khassa, tarayya keɓantacciya. Wannan kuma Allahu ma'allazina taqaw, Allah yana tare da waɗanda suke tsoronsa. Wannan tarayya ce ta taimako da agaji. Shi yasa ko tarzoma ce tsakaninka da waɗansu mutane suke ƙoƙarin su ga bayanka, ka yi ƙoƙari ka fi su tsoron Allah. Idan ka fi su tsoron Allah, to Allah yana tare da kai. Wanda kuma ake tare da shi ba a nasara a kansa, wanda Allah yake tare da shi ba a iya nasara a kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku muminai, kar ku ji tsoro wajen yaƙar arna mushrikai, wal yajidu fikum ghilza, su gamu da kausasawa a tattare da ku. Ku sani cewa in kuna ganin ba ku da yawa, wa'alamu anna Allah ma'al muttaqina, Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa. Sai dai al'ummar musulmin wannan lokacin ba su san haka ba. Haka kuma Ibnu Kathir yake cewa Sayyidina Abubakar yana aiki ne da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qatilul ladhina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da Allah ba, ku yaƙi waɗanda ba su yi imani da ranar ƙarshe ba. Irin waɗannan ayoyi a cikin Ƙur'ani, irin wannan ayyuka na Annabi da sahabban manzon Allah na yaƙar mushrikai, irin waɗannan maganganu na malamai shine zai riƙa baka mamaki da malamai 'yan interfaith. Ana ganin su a matsayin malami ne, amma yana inkarin jihadi, wanda jihadi kaca-kaca ike gashi nan a cikin littattafan musulunci, ayoyi da hadisai turmus da ba za ka iya ƙidanye su ba. Ni idan na ga irinsu sai ringa mamaki, kuma wai an ce malami ne. Yanzu a yana malamin nan bai karanta kaza ba, yanzu shi bai karanta kaza ba, bai karanta kaza ba. Amma za ka ji akwai wanda na ji ma yana cewa wai da ake cewa Annabi ya yi yaƙe-yaƙe ƙarya ne, ba wani yaƙe-yaƙe da Annabi. Kaga ai duk ɗan wannan makaranta ya san wannan jahili ne, bulkumi ne, ba abin da ya sani. Imam Ibn Kathir ya ce to wannan fa Imamu kuma Sayyidina Abubakar yana aiki ne da wannan ayoyi. A nan wajen malam ya ce fa ba'asa ilaiha Khalid ibn al-Walid. Fa ba'asa, sai ya aika, ilaiha ay ila Shami, sai ya aika Sham Khalid ibn al-Walid, Khalid ibn al-Walid. Wa kataba ila Amr bin al-As, ya kuma rubuta wa Amr bin al-As, saboda kafin tura Khalid, Amr bin al-As shine amir, shine shugaba, shine wakili, ko ka ce gwamna na Sayyidina Abubakar. Sai tura masa. A kamar da yake cikin littafin Albidaya wan Nihaya, Sayyidina Abubakar ya ce da shi Amr bin al-As, ya ce qad radattuka ala al'amali alladhi wallaka Rasulullah, na mai da kai, ya kai Amr bin al-As, ka je ka yi aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora ka a kansa, marratan, a wani lokaci. Me yake nufi? Yana nufin yaƙar Sham. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa ɗaura masa sirdi, shi Amr bin al-As ya tura shi a matsayin kwamanda ya je ya yi yaƙi a Sham. To sai shi ma Sayyidina Abubakar ya rubuta mar, ya ce na mai da kai ka je kai aikin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya taɓa ɗora ka ka gabatar da shi. A nan wajen malam ya ce fa ba'asa ilaiha Khalid ibn al-Walid wa kataba ila Amr bin al-As. Ga abin da ya rubuta kawo mana anan: qad ahbabtu Aba Abdullahi ay yufarrighaka. Sai na Abubakar ya ce qad, tabbas, ahbabtu, ni ina son, Aba Abdillah. Waye Abu Abdullahi? Shine Khalid bin Walid. Ayyufarrighaka, ya karɓa aikin da na saka, shine ayyufarrighaka, ay ayyaj'alaka farighan, ya sanya ka yanzu baka da aiki. An gane? A yanzu na saka wani aiki, sai na turo wani, sai na ce ya karɓa aikin yayi, ai kamar ya mai da kai ne yanzu kai kuma ka zama farig, baka da aiki. To shine na turo, na sanya shi ya karɓa aikin da na saka. Dan me? Idan aka naɗa ka gwamna ko jagora, wanda ya naɗa ka sai ya turo wani, ice yanzu ka miƙa mulki zuwa ga wannan wani, za ka ɗan ji cewa to ko ka yi laifi ne. Sai Abubakar ya ce lima huwa khairul laka, na karɓi wannan aikin ne na bawa Aba Abdullah, zan tura ka kuma ka yi wani aikin wanda shi ya fi alkhairi a gare ka, fi hayatika, a rayuwarka, wa ma'adika, kuma shi ya fi ma alkhairi a lahirarka, minhu, fiye da wannan aiki da wato ainihin na saka a karon farko. Wanda wannan aikin da zai tura shi shine yaƙi a Sham. Wannan kafin a tura Khalid ya tafi Sham kenan. Illa ay yakuna allazi anta fihi ahabba ilayka. Sai na Abubakar ya ce illa, sai dai ay yakuna, in ya kasance, allazi anta fihi, abin da kake aikin akai, wannan da kake yi, ahabba ilayka, shi ya fi so. In shi ka fi so, in baka ka ci gaba da yi. Shi yasa ina mamakin musulmin da ake yaudara a wannan zamani, ana nuna musu wai demokradiyya wai ita ce ta zo da nuna wa shugaba wai ya ringa shawara da wa'anda yake shugabanta. Wanda musulunci ne ya zo da wannan, kai shawara da su, kar ka ringa tirsasa su, wa amruhum shura bainahum wa shawirhum fil amr. Annabi ma ce aka yi shawara. Kuma beauty na democracy da ake nuna wa mutane shine cewa ita gwamnati ce da ba a tirsasa mutane, ana yin shawara da su. To shi kuma musulunci da yake addinin masu hankali ne ba na mahaukata ba, inda za a yi shawara da su za a yi shawara da su, inda za a tirsasa su za a tirsasa su, inda za a bar su a kan ra'ayinsu su yi abin da suka ga dama za a bar su. Shi haka musulunci yake. Amin. Amma zai a ringa yaudaran mu wai demokaradiyya kaza, demokaradiyya kaza, duk ƙarya ce. Ka kalli gwamna ne guda, sai na Abubakar yake ce mar zan sauke kan saka wani aikin da ba, amma kuma wannan aikin ka fi so, to shikenan. Haka lokacin da za a tafi yaƙar Musailama ko ɗaya daga cikin yaƙunƙuna, sayyidina Abubakar ya tura wa Khalid bin Walid, ya ce ka ɗebe su ku tafi yaƙi guri kaza, amma kar ka tirsasa wa kowa, duk wanda baya son zuwa ya dawo. Akwai ba da damar da ta kai wannan? To mu ci gaba. Malam ya ce sayyidina Abubakar ya ce sai dai idan kana so ka ci gaba da abin da kake kai. Fakataba ilaihi Amr ibn al-As, sai Amr ibn al-As ya rubuta wa sayyidina Abubakar amsa a kai masa. Amr ibn al-As ya ce inni sahamun fi sihamil Islami ya amiral mu'minina, ni kibiya ce daga cikin kibau na musulunci. Ice wa anta Abdullahi rami biha, kai kuma amirul mu'minina kai ne Abdullahi bawan Allah arrami biha, wanda ike harbi da wannan kibiya din, inji Amr bin al-As. Yace da shi wal jami'u laha kinanatuha, a muzubin kibiyin a hannunka kibiyin suke tare gaba ɗaya, ko kuma wal jami'u laha, in baka so ba kuma dai kai za ka riƙe kibiyar baka harba ba. Sai ce fanzur ashaddaha wa akhshaha, ice ka duba lamarurruka ka ga wanda ya fi tsanani aka fi jin tsoronsa, Ice farmi bi fiha, ice harbani cikinsa, zan je ne wa musulunci aiki. Eh, haka suke. Ana tare da ni? Kaga an gama wannan gaba. Sai malam ya ce inda zalika bada Abubakrin, a wannan lokaci ne sai na Abubakar ya fara bi aqdil alwiyati, na ɗaura tutoci, wa tauliyatil umara'i, da kuma naɗa gwamnoni. Wahum kama ya'ati, ga gwamnonin da ya naɗa a lokacin kamar haka. Sai na Abubakar ya naɗa waɗannan gwamnoni ne bayan da ya dawo daga aikin hajji. Bayan ya dawo daga aikin hajji ya yi wannan naɗe-naɗe. Ana tare da ni? Yawwa. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk da Albidaya wan Nihaya, zaka ga yana cewa fayuqalu inna awwala liwa'in aqada, wanda ya fara naɗawa a wannan naɗi da yayi shine Khalid bin Sa'id. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk, zaka tarar da wannan wanda ya fara naɗa shine Khalid bin Sa'id. Amma sai Sayyidina Umar ya kawo suka akan naɗinsa, sai na Abubakar sai cire shi, ya sake mar wani naɗin na daban. Ana ganewa? Ya cire shi ya tura shi Taima. Maimakon ya naɗa shi ya tura shi Sham, sai ya cire shi ya tura shi Taima. Wannan idan an bibici ruwayar da take cikin Tarihul Umami wal Muluk, in ta tabbata kenan. Malam ya ce wahum kama ya'ati, su wannan naɗe-naɗe da aka yi ga sunan kamar haka. Na ɗaya, Yazidu bin Abi Sufyan. Ku ringa gane wannan Yazidun. Akwai Yazidu bin Abi Sufyan, akwai Yazidu bin Muawiya ibn Abi Sufyan. Yazidu bin Muawiya ibn Abi Sufyan sai a can gaba za mu fara jinsa. Wannan Yazidu bin Abi Sufyan ne ɗan uwan Muawiyatu bin Abi Sufyan. Wancan Yazidun kuma ƙanin kai ɗan Muawiyan ne. An gane? Wannan kuma ƙaninsa ne. A Yazidu bin Abi Sufyan wa ma'ahu aktharun nasi, tare da shi yawancin rundunar musulunci suna tare da shi. Wa ja'ala lahu Dimashqa, ya tura shi Dimashq, ya naɗa shi, ya tura shi ina? Dimashq. A tare da shi akwai Suhail bin Amr, da Suhail bin Amr da irin su Suhail bin Amr mutanen Makka a cikin rundunar shi Yazidu bin Abi Sufyan, ya tura su Dimashq. Mutum na biyu akwai Abu Ubaida bin al-Jarrah, ko Abu Ubaida bin al-Jarrah. A waja'ala lahu Hims, ya tura shi Hims. Sannan akwai Amr bin al-As, waja'ala lahu Filistin, Filistin, ya tura shi Filistin. Filistin wadda dai muke jin yanzu Benjamin Netanyahu yana kashe-kashe a wajen. Ana ganewa? Ibadan ba mu da lokaci ba, kaka ya kamata mu ɗan tattauna akan Filistin ɗin nan. Ana tare da ni? Bayan ya tura su, ya umarci kowanne da ya tura ice ya bi hanya daban-daban. Kowa kar ku sake ku haɗa hanya, kowace runduna ta bi hanyar ta daban. Shi yasa Ibnu Jarir at-Tabari ya kawo ruwaya ɗaya daga cikin magabata, ice Sayyidina Abubakar ya yi aiki ne da abin da Annabi Yaqub ya aiki da shi lokacin da ya tura ‘'ya'yansa, ya ce ku shiga ta ƙofofi daban-daban. To shi ma sai ya tura su, ice su bi hanyoyi daban-daban.
Summa arsala madadan liyazid bin Abi Sufyan, sannan ya tura madad, wata rundunar da za ta ƙara kai ɗauki, liyazid bin Abi Sufyan wa Yazid bin Abi Sufyan, Shurahbil bin Hasana, rundunar Shurahbil bin Hasana. Abinda nake so ku lura kenan, rundunoni ne daban-daban yake ta saki suna fita daga Madina, suna yawo a duniya. Me aikin su? Murƙushe kafirci. Duk inda aka ji motsin 'yan iska sai ya kaɗa su can. To ya ƙara fitar da wannan runduna. Wa arsala Ikrimata bin Abi Jahalin, ya ƙara tura Ikrima ɗan gidan Abu Jahal, suka fita. To abinda kamar yadda na gaya muku, yanzu mu fahimci kenan ga rundunoni nan, wasu sun tafi Sham, wasu sun tafi Dimashq, wasu sun tafi Hims, wasu sun tafi Taima, sun fita an bazu rundunar musulunci. Malin ya ce wa mimman sharaka fi ma'arakatil Yarmuki min kibari sahabati. Wannan fitar da suka yi, an yi yaƙe-yaƙe wa'anda malam di ya yanke mana a nan, wasu guri a yi sulhu, wasu guri a yi yaƙi. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk, in ka koma cikin Albidaya wan Nihaya, duk zaka ga wa'annan yaƙe-yaƙe. Amma dai mala ya yanke mana, su yake ya ja mu muje Waqa'atul Yarmuk. Yace da mu mimman sharaka fi ma'arakatil Yarmuk, daga cikin wa'anda suka yi musharaka cikin yaƙin Yarmuk, min kibari sahabati, na manya-manyan sahabbai, ga su kamar haka: akwai Abu Ubaida bin al-Jarrah, amin, akwai Az-Zubair bin al-Awwam, akwai Az-Zubair bin al-Awwam, akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abdullahi bin Mas'ud. Kamar yadda ruwaya ta tabbata, ko kuma ce kamar yadda ruwaya take cikin Tarihul Umami wal Muluk, shi Abdullahi bin Mas'ud ma a gazwatu Yarmouk shine aka wakilta akan tattara ganima. Kaga ka Abdullahi dan Mas'ud, kun dora masa wakilcin dukiyarku, ai ba za a yi muku omologo ba malam. Shi aka dora ya kula da dukiyar ganima. Idan ban kuskure ba, Abu Ubaida bin Abu Darda shine yake kula da alqada. Ga Abu Darda malam, ga sallah, ga azumi, malam, ga zuhudu, ga wara'u, ga wuta a filin yaƙi. Abu Huraira, ga Abu Huraira, ga hadisi, ga takobi kenan. Shurahbilu bin Hasana, ga Shurahbilu bin Hasana, ga Amr bin al-As, ga Abu Sufyan bin Harb, ga Yazid bin Abi Sufyan, ga Ikrimatu bin Abi Jahal. Akwai ruwaya wadda ya kamata a sai an tantance ingancinta, cewa lokacin da yaƙi yayi yaƙi, aka yi mummunan rauni wa Yazidu bin Mu'awiya da ɗansa Khalid bin Walid, ya an ka masa su a matsayin kwamanda, ya kwantar da uban akan cinyarsa, ya kwantar da ɗan akan ƙwaurinsa, yana zuba musu ruwa a bakinsu suna sha, yana cewa wane yana cewa ba za mu iya ba. Allah ya sa an gane. A bazancan a haka. In an koma cikin Tarihul Umami wal Muluk za a gamu da ita a gane me nake nufi. A malam ya ce waqa'atul Yarmouk, waqa'atul Yarmouk, yaƙin Yarmouk. Malam ya ce kana adadu jaishil muslimina 27,000, ya kasance rundunar musulmi 27,000, 27 ko 27,000.
Rundunar musulmi nawa? 27,000. Lokacin da Hirakal, ko kuma in ce lokacin da Rumawa suka ji labarin ga rundunonin musulmi nan an turo su Sham, hankalinsu ya tashi, sun tsorata. Suka turawa Hirakal, shugabansu, lokacin ya je aikinsu da suke yi, aikin hajjinsu Baitul Maqdis, cewa ga abin da ike faruwa. Sai ce ku yi sulhu da su, ku raba dukiyar Sham biyu ku ba su, ku tsira. Idan ba haka ba, mutanen nan kar ku yaƙi da su. Suka gwale shi, suka yana sarki, suka nuna ba haka ba, har da imar ihu. Ce to kenan. Kawai shirya musu runduna. Shine Ibnu Kafir yake cewa fa inda zalika sara ila Hims. Shi Hirakal a wannan lokaci sai ya baro Baitul Maqdis ya tafi Hims. Wa amara Hiraqlu bi khurujil jiyushi. Hirakal ya umarci rundunoni su fito, arrumiya ta Rumawa, suhbatal umara, ƙarƙashin jagorancin kwamandoji, fi muqabalati kulli amirin minal muslimina jaishun kathifun. Sai ya ringa wani abu, duk rundunar musulmi, rundunar Shurahbilu bin Hasana misali, sai ya tayan mata da runduna, iɗebi iji labarin adadin wa'ancan sun kai na, watakila sai a ce ai sun kai 10,000, sai ya tashi runduna kamar 30,000, sai ya ɗura mata kwamanda, sai ya ce ku je ku yaƙe su. Fa ba'asa ila Amr bin al-As, ya tura wa Amr bin al-As akhahu, dan uwansa shi Hirakal, ya sa a matsayin kwamanda, ya tashe shi da runduna ya je ya yaƙi Amr bin al-As. Dan uwansa uwa ɗaya uba ɗaya, wanda sunansa Tadhariq, Tadhariq, fi 90 alfan min al-muqatila. Gaba ɗaya na gaya mun karanta da ku rundunar musulmi mutum 27,000. To wannan rundunar da aka tura Amr bin al-As shi kaɗai mutum 90,000 ne. Wa ba'asa Kharajata bini Tauzara, ya tashi wannan Kharaja. Wannan Kharaja za ku ji yadda tasa ta ƙare, kamar yadda yake cikin Tarihul Umami wal Muluk inda Tabari, wannan ya musulunta. Ya tashe shi, ya tura shi ila nahiyati Yazid ibn Abi Sufyan. Shi kuma ya tura ya je ya yaƙi Yazid bin Abi Sufyan. Fa askara bi izaihi, ya je isan sani ina fuskantar Yazid. Wa ba'asa Duraqisa, ya tura wannan Ad-Duraqisa ira Shurahbil bin Hasana, ya tura shi je ya yaƙi Shurahbil bin Hasana. Sannan ya ƙara tura wani kwamanda da ake ce da shi Alƙaiƙar, wasu suna ce da shi Alƙaiƙalan, duk ana gaya masa. Ibnu Ishaq, Alƙaiƙalan, Alƙaiƙar, Ibnu Ishaq, duk ana gaya masa. Ya tura shi da sojoji 60,000 ya je ya yaƙi Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Rumawa a wannan lokaci da suka ga rundunar da suke saki tana fita, suka ce wallahi muna rantsuwa da Allah, lanash ghalanna Ababakrin ayyuridal khuyula ila ardina. Wallahi sai mun ɗanɗana wa Abubakar azaba, mun tashi hankalinsa ya gama sifar da ba za ta ƙara barinsa ya turo mana rindina yankinmu ba, ƙasanmu ba, garuruwanmu ba. Shi ma ya faɗi nasa.
Shi Abubakar ɗin. Wa jami'u asakiril muslimina 21,000, gaba ɗaya rundunar musulmi, runduna mutum 21,000 ne, siwal jaishin lazi ma'a Ikrima bin Abi Jahal, banda rundunar da take tare da Ikrima bin Abi Jahal. Wa kana waqifan fi tarafi Shami, shi yana gefen Sham, rid'an linnasi fi 6000, yana jiran a buƙace shi ya kawo ɗauki cikin soja 6,000. Shi isa shi a cikin Hikba ya haɗe ma lissafi, ya ce ma rundunar musulmi gaba ɗayanta 27,000 ce. Ana tare da ni? Yawwa. Fakatabal umara'u, kwamandojin runduna da suka ga abin da yake faruwa, sai aka tashi ɗan aiki, sai aka rubuta wasiƙa ila Abi Bakrin wa Umar, zuwa ga Abubakar da Umar, suna garin Madina, yu'limunahuma bima waqa'a min al-amri al-azim, suna gaya musu fa abin da ake ciki. Fa kataba ilaihim, sai sayyidina Abubakar ya rubuto musu wasiƙa, ayyajtami'u fa yakunu jundan wahida, ice gaba ɗayan ku rundunar ku dunkule ku zama runduna guda ɗaya. Walƙau junudal mushrikina, ku fuskanci rundunar mushrikai a matsayin runduna guda ɗaya. Wannan idan da wani abu da yake nuna ma za ku yi nasara ne in kun haɗa kanku. Idan kuka warwatsu kuma ba za ku yi nasara. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk na Ibn Jarir Tabari, za ka tarar abin da ya faru, Khalid bin Walid ne da ya iso, sai ya do itarar da kowace runduna a Sham ta yi sansaninta daban, kuma ba ta karɓar umarni daga gurin kowa sai daga wajen kwamandanta. Kowace runduna in za ta kai hari, ita kaɗai take zuwa ta yaƙinta. Sai Khalid bin Walid ya ce kwa ba zai yiwu ba, ice ba za mu yi nasara ba. Ya tashi ya huɗu ba, ice sai mun dunkule guri guda. Ice ina ba mu shawara mu cire tunanin wani abu a ranmu, kai za ka yi shugabanci ko kuma shugabantar ka za a yi, kar ka damu, mu yi yaƙin yau, in wane ne shugaba, gobe wane yi shugabanci, a ringa karɓa karɓar shugabanci. Wannan yana nuna ma wani abu, ashe sahabbai suna son shugabanci. Shi sa Khalid ma yake lallaɓar su, saboda dole an ce za a haɗe a guri guda, shugaba ɗaya za a ciro kenan, sauran duk dole su haƙura. Allah ya sa an gane. Kuma wannan ba zai musu daɗi ba, ashe suna son shugabanci. Idan wani ɗan Shi'a izo izage su da wannan, sai ka ce mar ka fara zagin Annabi Adamu, da me shedan ya ruɗe shi ya fito da shi daga aljanna. Ce mare, kaga wannan bishiyar da aka ce karkaci, idan ka ci za ka zama mai mulki, sarkin da mulkinka ba zai ƙare ba. Kawai ya je malayin afka bishiyar nan, aka koro mu. Allah kuwa ga mu nan. Amin. Sannan me bambancin sahabbai da wa'anda ba su ba? Su san mulkinsu baya sa su su saba wa Allah wajen neman mulkin. Shi isa ma da ya musu bayani kuma sai suka yadda. Sannan ya ce ina so ku yi min alfarma yau a ce ni ne shugaba. Suka yadda. Allah ya sa an gane. A can a Tarihul Umami wal Muluk kenan. Amma a nan a Albidaya wan Nihaya kuma Abubakar ne kai tsaye ya gaya musu ku dunkule a cikin rindina ɗaya. Wal junudal mushrikina fa antum a'wanullahi. Ice kar ku damu da yawansu, ku fa mataimaka addinin Allah ne. Fa antum a'wanullahi, ku mataimakan Allah ne. Wannan yana nufin Allah ba zai iya wani abu ba sai kun taimake shi?
Abinda ake nufi, ku mataimaka addinin Allah ne. Sayyidina Abubakar ya ce, wallahu nasirun man nasarahu, Allah yana taimakon wanda ya taimake shi ne, bi ma'ana wanda ya taimaki addininsa. Wa khazilun man kafarahu, yana taɓar da wanda ya kafirce masa. Ice wala yu'ta mithlukum an qilla, ice ai ba a isa a yi nasara akan rindina irin taku ba in dai dan karanci ne. Ai kun kai yawan da za ku yi rindinar da ba za a yi nasara akan ku ba, kar ku damu. Walakin min tilqa'i dhunubi, sai dai fa ta hanyar saban Allah, in kun yi saba wa Allah kam za a yi nasara akan ku. Wannan kuma yake nuna ma ashe abokan gabar musulmi da musulunci yaushe suke nasara akan musulmi? Lokacin da musulmi ya saba wa Allah. Shi isa an shiga wani mitin na manyan arnan duniya, ana tattaunawa ya za a bullo wa musulmi. Wani ya tashi a cikinsu ice, idan kuna so ku yi nasara a kansu, ku sa matansu su cire hijabinsu. Idan suka cire hijabin nasu, su ɗora shi a kan ƙur'aninsu, to za ku yi nasara a kansu. Mata su yi tsiraici kuma su hana ku karanta ƙur'ani. In kun karanta ma sai dai rai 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 kaman waƙa, amma ba a zama a yi tadabburi. Allah ya sa an gane. Da aka ce ahlullahi wa khassatuhu, ma'abota ƙur'ani, malamai suka ce ba wai wanda ya iya karatu rere ba. Man fahimal qur'ana wa amila bihi, wanda ya fahimci ƙur'ani ya aiki da shi, su ne ahlul qur'ani wa khassatuhu, ahlullahi wa khassatuhu. Allah ya sa an gane. Da amma yanzu malam ya ka gani, aya malam zaka fassara Qur'ani gayanta, babu ƙari babu ragi, su ce kai ɗan zafi ne. Yace wal yusalli kullu rajulin minkum bi ashabihi, ice kowanne kwamanda kuma ya ringa yin sallah tare da rundunarsa. Wa qala siddiqu, ba na gaya muku Rumawa sun faɗi nasu ba? Shi ma Abubakar ya ce, wallahi ina rantsuwa da Allah, la ashghalanna nasara aw wasawis ash-shaytan bi Khalid ibn al-Walid. Ice wallahi sai na shagaltar da Kiristoci daga waswasin shedan da Khalid bin Walid. Za su gani, za su gane waye Khalid. Ana ganewa? Wa ba'asa ilaihi, kawai sai na Abubakar ya tura wa Khalid, wa huwa bil Iraqi, lokacin yana Iraq. A wancan satin ba a Iraki muka ba Khalid ba, yana ta jiran mu yau mu zo a tafi Sham. To yana Iraki malam, sai ya tura masa, ya ce liyaqdama ila Sham, ice wuce ka tafi Sham. Fa yakuna al amira ala man bihi, fa iza faraga ada ila amalihi bil Iraqi. Ice ka tafi Sham ka zama kwamanda, idan ka gama aikinka ka dawo Iraq. Ana ganewa kuwa? Yawwa. Lokacin da labari ya riske Hirakal cewa ya umarci rundunarsa su haɗu guri guda, da Hirakal ba ya tashi runduna kowa ya tura mata ba, yanzu labari ya ishe shi Siddiqu fa ya ce a tattare guri guda, kuma ya turo da Khalid bin Walid. Shine da wannan labari ya riske shi, shi ma sai ya tashi ɗan aiki, ya ƙara tura wa kwamandodinsa ayyajtami'u aidan, ice su ma su haɗe guri guda. Kun ga abin da nake kwaso ku don ku gane. Kun ga asali an fito rundunoni daban-daban. To ya aka yi ta cure ta zama runduna ɗaya har aka yi yaƙin Yarmouk? Kun ji yadda aka yi musulmi suka haɗe guri guda. To ga kuma yadda aka yi su ma Rumawa suka haɗe guri guda. Ya ce ayyanzilu bil jaishi manzilan wasi al'aɓani, ice ku samu waje ku sauka bakin ruwa, wasi al-maɗaradi, Dayyiqal maharabi, gunda yake da filin da za ku kai hari yanda kuke so, inda za ku ritsa abokin gaba ba zai iya guduwa ba, shi wallahi su za a ritsa. Ana ganewa? Wa alan nasi akhuhu tadhariqu, ya ɗora babban kwamanda shine ɗan uwan Hirakal, Tazariqu shine babban kwamanda. Wa alal muqaddimati, rundunar da take jan runduna kuma ya ɗora wanda yake janta shine Jarajatu. Wa alal mujannibataini, a hagu da dama kuma ya sa Bahanu da Adduraƙasu, su ne can da can. Ana ganewa? Ga kuma Alƙaiƙalanu. Malam, aka fito. Ana tare da ni kuwa? Amin. Mun ji zubinsu ko? To saura su ji namu. Malam, mu dawo littafin da yake gabanmu. Malam ya ce kana adadu jaishil musulmi na 27,000 wa adadu jaishin nasara, adadin rundunar kiristoci kuma 20 wa mi'a wa mi'ati alfin, su 120,000 ne. Har yanzu tun da aka yi duniya kawo ranar Yarmouk, ina gaya ma kaka ce ya ban sani ba, duk abin da ba mu sani ba babu, ko ba gane ba, in kuma akwai ka kawo. Ba a yi wani yaƙi ba da rundunar babu kwatance irin wannan. Malam, su ba musulmi 'yan kan ne, mu 20,000 da wani abu ne, su 120,000 ne malam. Shi isa malam ne tsaye wani lokacin wai mun ce ba za mu yi kaza ba, wai muna ai larura ce ta sa muke yin kaza. Ina mamaki, ban san in an je Allah yana mana tambayoyi ta yadda za mu iya bayani ba. Allah kuwa. A ya ake yi kuke aske gemu in za ku shiga aikin ɗan sanda? A ai larura ce. Larura. Duk yawanku, duk yawanku ba za ku iya cewa shugaban ƙasa dole a girmama addininmu, a mutunta addininmu ba, a bar mu mu ajiye gemu, duk yawanku. Amma za ku iya zazzagin sa in ya ƙara litan man fetur ko ya rage. Za ku iya ta zagin sa idan in ya zo zai sa muku sabon haraji. Wai hadda ma ana ta cewa wai ya kamata mi ta magana a cire waye waye ɗin INEC, ko ciyaman ɗin INEC. Nace an ƙi a yi magana. Kawai ga abubuwan da Allah zai tambaye ku akwai, ba ku mai da hankali akai ku yi magana, sai wani shirme, wai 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 ciyaman ɗin INEC. To ciyaman ɗin INEC, ko kai aka sa da kake cewa a cire shi, billahi lazi, to shi ke ba abin da za ka iya yi, abin da suka ga dama za su. Ko kai aka sa, abin da suka ga dama za su. Ka gani fa, zubi ne malam, nan gefen 27,000, nan 120,000. Wa arsalal umara'u ila Abi Bakrin, kwamandoji suka tura wa Abubakar, yu'limunahu, suna sanar da shi, bima waqa'a, da abin da ya faru, min al'amri al'azimi, na lamari mai girma. Wa talabu minhu madadan, suka nemi ya turo musu da ƙarin runduna. Fa kataba ilaihim, Abubakar sai ya tura musu ga madadin nan, ice anijtami'u, ku tattaru, wa kunu jundan wahida, ku zama runduna guda ɗaya, fa antum ansarullahi, ku fa mataimaka addinin Allah ne, wallahu yansuru man yansuruhu, Allah yana taimakon wanda ya taimaki addininsa, wa yakhdhulu man yakfuruhu, yana tabar da wanda ya kafirce masa, wala yu'ta mithlukum an qilla, kuma ba za a iya galaba akan irin ku ba saboda kaɗan ne su, don ku kuna da yawa. Walakin min tilqa'i dhunubi, Ku sani cewa ba da ƙanƙantar runduna ake nasara a kanta ba, ana nasara a kanta ne ta fuskar saɓan Allahnta. Fahtarisu minha, ku kiyaye saɓawa Allah. Ne kun kiyaye saɓawa Allah, to Allah zai taimake ku. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathira bi idhnillah. Nawa nawa ne runduna mai yawa, nawa nawa ne sun kai su 30, 40, 50, sun taru a kansa shi kaɗai suna ƙulla masa makirci, ya riƙe Allah, Allah ibaza taron su. Nawa nawa ne? Suna da yawa malam, suna da yawa. Ku kai ma ka gane. Malam ya ce sun maƙala Abubakarin, sannan Abubakar ya ce wallahi na rantse da Allah, la ushghilanna nasara, wallahi sai na shagaltar da nasara aw wasawisi shaytani, daga waswasin shaydan din da suke yi, bi Khalid bin Walid, da Khalid bin Walid. Wa ba'asa ilaihi bil Iraqi, ya tura wa Khalid lokacin yana Iraqi, li yaqduma ila Shami, ya taho Sham. Wa in wasala ila Shami, kuma in ya ƙarasho Sham, fa huwa al-amiru alal jami'i, shine kwamanda akan kowa. Ana ga tare da ni? Yawa. Fastanaba Khalidun al-Musanna bin Harisa. Idan ba ku manta ba, a can cikin Albidaya mun karanta cewa ya gaya mar in ya gama yaƙin Sham. Wai da Allah ku kalla Abubakar, wai amma ya san za a je kawai, za a je a yi nasara in ka gama, yadda ka san zuwa zai dan shashshara wasu ƙwari kawai ya dawo, in ya gama ya koma Iraki. Ko ba gane ba? Ka san Abubakar fa nan fa ya zo fa zai rasu fa, ya kalli fa matarsa, icewa Aisha, ki kula da wannan kanwar taki. Ta ce wace kanwata ce? Ta cikin wance mana. Sai ga ta an haifi Ummu Kulthum malam, ba tare da sikanin ba. Ko yanzu consultant nawa ne za su ce kaga wannan Jafar gashi nan, ta suka yi mace ce. Sai ga Jafar nan yana yawansa. To kaga tunda ya ce in ya gama da Sham ya koma ina? Iraki. To shine da zai taho shi Khalid. Fastanaba Khalidun, sai Khalid ya sanya wakili, shine Al-Musanna bin Harisa, ya zama wakilinsa a Iraki. Wa tawajjaha ila Shami, shi kuma ya fuskanci Sham musri'an, cikin gaggawa. Malam, aiki ya samu maza. Fi 9500, cikin runduna 9500, 9500. Wasalaka turuqan. To a wannan tafiyar ce malam aka kan tafi da rayuwa. Ya karanta hanyar, ya ga ina ne zai fi zuwa da wuri. Duk inda aka karanta za a bi hanyar da tafi ko'ina za a je da wuri, ba a binta, saboda in dai ka bi sai dai uwarka ta haifi wani. Tunda su ka gane tafiya a sahara, ita ƙa'idar tafiya a sahara idan za a yi ta kuma saharar babba ce, akwai tsawon kilomitas ɗin da in ka ci duk yawan guzurin ruwanka ya ƙare. In kuma ka je gurin baka isa ka dawo ba ruwa ba, kuma baka isa ka ƙarasa can ba ruwa ba. Saboda haka in dai ana so a bi hanyar, sai an tabbatar akwai wani oasis. In an ce oasis, gulbi ne a sahara, gurin da akwai ruwa a gun, inda in an ci tazara ruwa ya ƙare, za a gun a sha ruwa a ƙara guzurin ruwa da zai kai ka gida. Amma da wannan ruwan zai kafe, babu wanda ya isa ya bi hanyar ya wuce ya rayu. Allah ya sa an gane. To irin wannan hanyar Khalid ya bi. Kaji Allah ya tsare. Ya ma tsare ma, labari nake baka. Saboda haka Kawai da ya zo iya masu ilimi ya tambaya, wani Balarabe masanin hanya ice mar, in dai a kwana na kaza ka riski bishiya kaza kaza, ya kwatanta mar siffar wata bishiya, to za ka tsallake. In kwa baka ƙarasa wannan guri ba kafin wannan kwanaki ba, to da kai da wa'anda kake tare da su gaba ɗayan ku sai kun mutu. Malam Khalid ya ce, kai, mu zuba ta. Ko ba gane ba? Eh, shi yasa ai Sayyidina Umar ya ce, kai, Khalid yana faɗi ba mu runduna i shiga da ita ta kan mutuwa, ku sauke shi. Wa kana ardan ma shaɗatan, ko kuma na yi tsallake ko? Wa salaka turuqan, yabu wata hanya, lam yaslukaha ahadun qablahu, ba wanda ya taɓa bin hanyar kafinsa, ikhtisaran lit-tariqi, dan ya yanke nisan tafiya. Fajtabal barari, ya cinye tsahon albarari, sahara, wal qifara, da dajijjika, wa qata al audiyata, ya keta kwazazzabai, wa akhadha ma'ahu dalilan, ya ɗauki masanin hanya, wa huwa Nafi' bin Umaira at-Ta'i. Nafi' bin Umaira at-Ta'i. Wai fa Khalid fa bai fa san hanyar ba fa. Male ya zuba ta kawai tun daga ɗan Alaji isa zaka ga ana cewa mutane ne da suke so su mutu kawai. Me yasa? A mu ina ruwan mu, aikin Allah muka fito. Kawai abin da suke sa a ransu kenan, mu ina ruwan mu, aikin Allah muka fito. In ya kashe mu a hanya shine yake so addinin sa ya mutu. In ko yana so addini ya tabbata zai kai mu. Ko baka gane ba? Kawai shikenan, ba ruwanka. Kamar yanzu ne da ake zuwa muƙabala ko za ka yi munazara da ɗan bida'a, kai ta wani wahal da kanka, ana ta wani kauce-kauce. In dai akwai ikhlasi a cikin abun, ni na ruwana, addinin Allah na zo na kare, zan faɗi ya abin da na sani. In Allah ya nuna wa mutane ni ne akan ƙarya, so ya ɓatar da su. In yana so ya shiryar da su, sai ya nuna musu daidai, tunda daidan na faɗa. Amma ni ban da wata asara, ni dai zan yi bayani. To sai kaga ka samu nutsuwa da ikhlasi a cikin aikinka, sai Allah kuma ya isar da saƙonka. Mu ci gaba. Malai ya ce wa kanat ardan ma'tashatan, ma'tasha daga al'atash, hanya ce wadda take kishirwantar da wanda ya bi ta, ta kashe shi da kishirwa, shine ma'tashatan. Babu irin wannan ruwan a hanyar wanda zaka je ka yi zango ka sha. In ka bi hanyar, kishirwa ce za ta kashe ka. Falamma faqadul ma'a, yayin da suka rasa ruwa, naharul ibla, aka yanka raƙuma, wa saqaw ma fi ajwafiha, suka sha ruwan da yake cikin raƙuma, ko kuma wa saqaw ma fi ajwafiha lil khayli, suka ba wa dawaki ruwan cikin raƙuma. Ka san shi doki baya iya riƙe ƙishirwa kaman wa? Kamar raƙumi. Wa wasala fi khamsati ayyamin, yar isa a kwana nawa? A kwana 5. Wa kana qad qala lahu ahadul a'rabi, wa kana ya kasance, qad tabbas, qala lahu ya gaya masa, ahadul a'rabi, ɗaya daga cikin Larabawa mutanen ƙauye masu bin wanda suka san hanyoyi, qabla masirihi, kafin ya tafi, ya ce da shi, in anta asbahta inda shajaratil fulaniya, in dai ka wayi gari a wajen bishiya wance, fi yaumi kaza, a kwana na kaza, najauta anta wa man ma'aka, to ka kuɓuta kai da wanda suke tare da kai. Wa in lam tudrikaha, idan kuwa baka riske ta ba, halakta anta wa man ma'aka, to ka halaka kai da wanda kuke tare da shi da su. Fa asbahu indaha, ai kuwa ranar tana yi, safiya tana yi, sai ga su a gurin wannan bishiyar. Ba fa a tsayawa da daddare fa,
ba a tsayawa, kawai tafiya ake. Faƙala inda sabahi yahmadu alqawmu sura.
Suna zuwa wajen wannan bishiya.
Fatake masu tafiya cikin dare za su yi godiya, za su ji daɗi dangane da tafiyarsu ta dare da suka yi. Kamar dai wani karin magana ne cewa da asuba, kamar da asuba za mu gane amfanin tafiyarmu da muka yi da daddare. Fasarat matsalan, sai zamana magana ce da ake yi kaman karin magana, kawai ta zama kaman karin magana a gurin Larabawa. Idan ka zage dantse wajen yin wani abu, ka ƙi ka huta har sai ka cimma burinka, sai a ce ai a'a, inda sabahi yahmadul qaumus sura, ba bi ma'ana bayan kayi nasara zaka gane amfanin jajircewarka. Wa kharaja rajulun min nasara al-arab, kawai sai wani kiristan balarabe ya fito, ya jushu amra sahabati, yana ya jushu daga attajassus ne, ya jussu, ya jussu, yana tajassusi. An turo shi ya zo ya ga yawan Larabawa akai yawan musulmi da yawan makamansu da kaza, ya zo yana tajassusi, spy ne. Faƙala, gashi nan ya je ya gano ya dawo zai ba da report. Ya ce wajattu ƙauman, na je na tarar da wasu mutane, ruhbanan billaili, masu tsantsar ibada a cikin dare, fursanan bin nahari, sojoji da rana. Wannan yake nuna ma ashe bai kamata malami ya zama ɗan zaman kashe wando ba, ya zama rahib fil laili, malami cikin dare a bautawa Allah a yi karatu, sannan kuma ya zama ba faris, soja ne da rana, da shi za a ga ana gwagwarmaya. Malam, ana tare da ni? Wannan kuma baya nufin su kuma wa'anda suke karatu a wajen malam su ce ba za su taimaki malam ba. An gane yanda yake taimaka musu, yake koyar da su addini, su ma kuma sai su taimaka masa a rayuwarsa. Abin da yanzu muka rasa kenan. Idan ka koma tarihin kafa makaranta, wasu suna cewa asalin makaranta, asali kowa shi zai karantar da ɗansa, kowa. Sai a ga ka zauna a gida kana ta karantar da ɗanka, to kuma wa zai je ma nemo abinci kaza? Sai aka ce to mu zaɓi wani mutum guda ɗaya a cikinmu, mu tattara masa ‘ya'yanmu, shi kar ya fita, ya zauna ya karantar da su. Mu kuma abin da muka ɗan ruru muka ruru, shi kuma sai mu zo mu bashi abin da shi kuma zai riƙe kansa. Ko ba gane ba ne ba? To asali ni ma karatu na addini kowa shi zai yi karatunsa, ko ba haka ba ne? Ka sai littafin ka, ka je makaranta ka yi karatunka. To sai wani za ku zaunar da shi ya karantar da ku, shi ya zauna ya yi karatu kawai saboda ku zo ya karantar da ku. To shi kuma fa me nasa return ɗin? To ban ma gane wannan. Fursanan bin nahari, muka je su kuma malamai kada su zauna ‘yancin hasken makaranta ko? Eh, kai ma ka shiga harkar gabanka. Eh, su ganka kana kanikanci, su ganka kana, ya sunansa, kana a daidaita sahu, su ganka kana aikin gini, su ganka kana jari bola. Wallahi Allah kuwa, wa za a zaga? Wasu za a zaga ba limamin su ɗan jari bola. Wallahi law saraka fihim, kalli dan Allah, ice wallahi ina rantsuwa da Allah, law saraka fihim Ibnu malikihim, na ga waɗansu mutane wallahi da za su kama ɗan sarkinsu ya yi sata, laƙaɓa uhu, wallahi sai sun yanke mara hannu saboda tsabar adalci, tsabar adalci da kuma abin da 'yan demokuraɗiyya suke faɗa a cikin principles of democracy. Akwai abin da suke cewa rule of law. Idan ba rule of law, babu demokuraɗiyya. To ba wani addini da yake tabbatar da rule of law kamar addinin Musulunci. Shine supremacy na law, kowaye doka za ta hukunta shi. Kaga har arna suka ce haka muke, amma sai a zo ana ma burgawai da rule of law.
Wai a demokuraɗiyya ana ma bayan kayan gidanku ne. Wallahi law saraka fihim Ibnu malikihim laqata'uhu aw zana, ko yayi zina, la rajamuhu, wallahi da sai sun jefe shi. Fa qala lahu qa'idur rumi, kwamandan Ruma da aka kawo masa wannan labari sai ce, to kwa wallahi la in kunta sadiqan, ina rantsuwa da Allah in gaskiya ka faɗa ba shirga ta kake ba, la batnul ardi khairun min zahiriha, wallahi ƙarƙashin ƙasa shi yafi mana alkhairi fiye da samanta, mu mutu kafin ayyakin nan shi yafi sauƙi. Ko ba gane ba ne ba? Walamma aqbala Khalidun, yayin da Khalid ya kuddin faru min al-Iraqi, ya iso daga Iraki, ko ba gane ba, ya gama wannan tafiyar kwana 5 ɗin, laqiyahu rajulun, kawai sai wani mutum ya gamu da shi, min nasaral arab, wani kiristan balarabe. Fa qala lahu, ya ce da Khalid, ma aktharar ruma, kai kaga yawan Rumawa kuwa, wa aqallal muslimina, kaga ko musulmi yan mini yan kaɗan. Fa qala Khalidun, sai Khalid ya ce da shi, wailak, kai canka, a tukhawwifuni bin rumi, ni za ka tsoratar da Rumawa? Ice innama takthurul junudu bin nasri, ice sani dai kaɗai yawan rinduna shine taimakon da ta samu daga gurin Allah, wa taqillu bil khizlani, kuma ƙanƙantar rinduna shine taɓar da ita da Allah yayi. Ice la bi adadin rijali, ba da adadin mazaje da za a ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu ba. Ice wallahi ina rantsuwa da Allah, lawadittu, wallahi na yi fatan, annal ashqara, doki na al'ashkar, bara'a, ya samu sauƙi, min waja'ihi, na ciwo da yake da shi a ƙafarsa, wa annahum ad'afu al'adada, su kuma a ce ninkin ba ninkin hakan. Ka ku gane me ake nufi? In ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk, zaka tarar abin da ya faru, wannan saharar da Khalid ya bi da Ashkar, irin ga zuba wuta da Ashkar, shine kofatansa ya zare, ya zama yana ciwon kafa. Shine Khalid yake gaya wannan mutum, ice ni za ka tsoratar da Rumawa? Ice wallahi na so a ce Ashkar lafiyarsa kalau, na kuma so a ce Rumawa ba su 120,000 ba ne, a ce kaman su 240,000 ne, kaman su 360,000 ne, kaman su 480,000 ne, su zama ninkin ba ninkin. Saboda me? Saboda abin da Khalid zai faɗa a nan gaba. Amma bari mu je yawo. Idan ka koma, amin, cikin Tarihul Umami wal Muluk, za ka tarar lokacin da Khalid ya iso ya karɓi jagoranci, ana tare da ni, ya karɓi jagorancin runduna. Ibnu Jarir yake cewa fa kharajatur rum fi tabi'atin lam yara ra'una mithlaha qattu. Ice Rumawa suka fito cikin takama da izza wanda duk mai gani bai taɓa ganin irinta ba. Wa kharaja Khalid, Khalid ma ya fito fi ta'biyatin lam tu'abbiha al-arab qabla zalika. Ice shi ma ya fito da wani salon yaƙi da Laraba ba su taɓa ganin irinsa ba a wannan rana. Fa kharaja fi 36 kurdusan, ya fito da kun an ce al-kurdus jam'i ne, in an ce al-kurdus ana nufin rundunoni kucin-kucin haka, kamar ka zo kana da sojoji 500 sai ka kasa su watakila 20-20, to kowanne, to wa'annan ake cewa kurdus.
To gaba ɗaya sojojin musulunci su 27,000 ɗin nan, sai ya kasa su kurdus 36. An gane? Kuma kowanne ya naɗa mar kwamanda. Ilal 40, har zuwa ma 40. Wa ƙala inna aduwakum qad kathura wa ɗaga, ice maƙiyanku suna da yawa kuma sun yi ɗagawa. Wa laysa min at-ta'biyati ta'biyatun aktharu fi ra'yi al-ayn min al-karadis, faja'ala al-qalba karadisa. Kun san mun ce runduna akwai ta hagu, akwai ta dama, ko akwai ta tsakiya, akwai ta gaba, akwai ta baya. To wannan maimakon runduna ɗaya, sai ya ɗau kamar kurdus biyar, sai ya zuba su a nan, sai ya ɗau wata biyar izuba a nan, sai ya ɗau wata biyar izuba a gaba, sai ya zuba wata 10 a ƙal, sai ya zuba wata kaza a baya. Ko ba gane ba? Sannan a nan kurdus biyar ne, kowanne kuma suna da kwamanda, ko ka kana da kwamandoji biyar, sai kuma su ma ya naɗa musu kwamanda. Sannan kuma shi wannan kwamandan na karadis ɗin nan da na nan da na nan da na nan suna da babban kwamanda, shine Khalid bin Walid. Saboda haka a filin yaƙin saƙo yana sakkowa ne daga kan Khalid zuwa kwamandan wa'annan karadis ɗin, zuwa kuma ɗaiɗaikun kwamandoji, zuwa ga sojoji. Haka ya baza yaƙi. Walaysa ya ce a'a, faja'ala alqalba karadisa wa aqama fihi Aba Ubaida. A alqalb, kwamandan su na karadis ɗin gaba ɗaya shine Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Wa ja'ala al-maimanata, a hagu kuma isa karadisa, wa alaiha Amr bin al-As, yasa Amr bin al-As. Baka lura akwai ƙwarewa ba? Sai ya ɗauko wa'annan asalin kwamandojin nan da aka narkar, sai ike naɗa su. Kaga har yanzu dai suna jin su shugabanni ne. Sannan ya waja'ala al-maimanata karadisa wa alaiha Amr bin al-As wa fiha Shurahbil bin Hasan, can gurin Amr bin al-As. Wa ja'ala al-maisarata karadisa, haguma karadis yasa, wa alaiha Yazid bin Abi Sufyan, Yazid ne a nan wajen. Wa kana ala kurdusin min karadisi ahli al-Iraq al-Qaqa bin Amr, yana filin al-Qaqa. Ko ba gane ba ne? Mun ji zubin Khalid ko? To mu dan ƙara komawa ta. Wa talaba Mahan ƙa'idun Rumi. Mahan ba shine kwamandan Ruma ba, babban kwamanda, sai ya nema ayyuqabila Khalid ibn al-Walid, da Allah zai magana da Khalid. Fa kharaja ilaihi Khalidun, Khalid ya fito izo isame shi. Fa qala Mahan, sai Mahanu ice da shi: inna, mu ɗinnan, qad alimna, mun san cewa annal ladhi akhrajakum, tabbas abin da ya fito da ku daga garuruwanku na Makka da Madina, min biladikum, daga garuruwanku, aljahadu, wahala ce, wal ju'u, da yunwa. Saboda gane ba, in suka ganka kana ɗan sa kayanka da ƴar koɗaɗɗiyar jallabiyarka, gani suke yunwa ce. Ko ba gane ba ne ba? Ba zato suke yi zuhudu ne da wara'u ba, ba zato suke yi kai ka zaɓi ilimi ne akan duniya ba, zato suke yi babu ci da yunwa. To haka da suka kalli sahabbai, wancan ɗan rigarsa ta ɗan yage, wancan, ko ba gane ba ne ba, suka ce mun san wahalar rayuwa ce da yunwa ita ta fito da ku, ba wani abu ba. Fahalummu, to ku taho, ilayya, ku same ni, u'ti kulla rajulin minkum, zan ba wa duk mutum ɗaya a cikinku a 10 dananiyar. Haka ne? 10 dananiyar wa kiswatan, dinare 10 da kayan sawa, wa ta'aman, da kayan abinci, Zan ba ku babban buhun shinkafa da katan ɗin taliya. Wa tarji'una ila biladikum, ko ba gane ba? Ku koma garuruwanku. Fa iza kana al'amul muqbil, idan wata shekara ma ta kewayo, ba'asna lakum bimithliha, za mu aiko muku irin wannan, za mu ringa ba ku. Bari ka ji Khalid. Fa qala Khalid, sai Khalid ya ce, innahu lam yukhrijna min biladina ma zakarta. Innahu, yanda lamarin yake, lam yukhrijna, bai fito da mu ba, min biladina, daga garuruwan mu, ma zakarta, abin da ka faɗa na cewa yunwa ce da fatara, ba shine ya fito da mu ba. Amma bari ka ga abin da ya fito da mu. Ghaira anna qaumun nashrabu dima, sai dai mutane ne mu horaye, jini muke sha, mu jini muke sha, horaye ne mu, jini muke sha. Wa annahu balagana, sai muka ji labari ya iske mu, Allah dama atyabu min damin rumi, babu wani jini mai daɗi irin jinin Turawa, irin jinin Rumawa. Faji'ina lizalika, sai muka zo mu sha. Inda ya kamu shi yasa ɗazu da na ce muku ya ce dama ashkar lafiyar salau a ninnin kasu yawa saboda a samu jinin da za a sha ke. Allah ku kai, ba fa wannan kaɗai ba, mu ƙara zuwa yawo. Idan ka je, amin, in ka je cikin Tarihul Umami wal Muluk na Ibnu Jaririn Tabari, ya zubo zance, sai ya ce wa kharaja Kharajatu. In kun tuna, a cikin kwamandojin wanda aka kwamandan da yake jan rundunar gaba shine Kharajatu. Da aka zo ga sahu sahu na rundunar musulmi, ga sahu sahu na rundunar arna, sai Kharajatu ya fito, hatta kana baina saffaini, ya fito tsakanin sahu. Wa nada, iqalla kira, li yakhruja ilayya Khalidun, ice da Allah Khalid ya fito. Fa kharaja ilaihi Khalidun, sai Khalid ya fito. Wa aqama Aba Ubaida makanahu, yana fitowa Abu Ubaida ya maye gurbinsa. Fa wafaqahu baina saffaini, ya dimfari Kharajatu a tsakanin sahu, hatta ikhtalafat a'naqu dabbataihima, har sai da wuyan dabbobinsu ya saba, bi ma'ana tsabarin kusa da kusa, suka zo dab da juna. Wa qad ammana ahaduhuma sahibahu, kowa ya yi wa ɗan uwansa alkawarin aminci. Fa qala Kharajatu, bari ku ji abin da ya kawo Kharaja. Kharajatu ya ce, ya Khalid, ya Khalid, asdiqni, ka gaya min gaskiya, wala takzibni, kar ka yi min ƙarya. Fa innal hurra la yakzibu, ka sani ɗa baya ƙarya, ɗa baya ƙarya. Wala tukhadi'uni, ice kar ka yaudare ni. Fa innal karima la yukhadi'u al mustarsila billah, ice karimi baya yaudara, baya yaudara. Hal, ga tambayar, hal anzalallahu ala nabiyyikum saifan, shin Allah ya saukarwa da annabinku wata takobi ne, minas sama'i, daga sama, fa a'bakahu, ya baka? Fala tasulluhu ala qaumin illa hazamtahum, babu yanda za a yi ka zari ta akan wasu mutane face sai ka yi nasara a kansu. Daga sama aka kama takobi ne kai Khalid? Qala la, Khalid ya ce a ba haka ba ne ba. Qala fa bima summita sayfullah, ita to dan me aka sa ma takobin Allah? Qala, Khalid ya ce, inna Allah azza wa jalla ba'asa fina nabiyahu sallallahu alaihi wasallam. Ice to gashi a taƙaice a gurguje, kaga a filin yaƙi muke. Ice Allah ya turo da annabinsa, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Fada'ana, ya kira mu, farna anhu, muka guje shi, muka imani da shi, wa na'aina anhu jami'an, muka kyamace shi. Thumma inna ba'dana saddaqahu wa tabi'ahu, ice sannan kuma daga baya wasu daga cikin mu suka gazgata shi, suka yi imani da shi, suka bi shi. Wa ba'dana Ba'adahu wa kazzabahu, wasu kuma suka nesanta shi, suka ƙaryata shi. Ice fa kuntu fi man kazzabahu wa ba'adahu wa qatalahu, ina cikin wa'anda suka ƙaryata shi, suka nesanta shi, suka yaƙe shi. Ice thumma inna Allah akhadha bi qulubina wa nawasina, sannan Allah ya danki zukatanmu da makwarkwaɗanmu, fahadana bihi, ishiryar da mu. Ice fata ba'anahu, sai muka bi shi. Faqala anta saifu man faqala, sai wannan annabi ya ce da ni, anta saifun min suyufillahi sallahu Allahu alal mushrikina. Kai Khalid takobi ce daga cikin takoban Allah, Allah ya zare su akan mushrikai. Wa da'ali bin nasiri, yayi mun addu'a Allah ya bani nasara a filin yaƙi. Wa summitu saifullahi bizalika, da wannan ne ake kira na Saifullah. Fa ana min ashaddil muslimina alal mushrikina, na fi kowa tsanani a cikin musulmi akan kafirai. Ni Khalid, ka sani ba na ɗaga kafiri kafa. Bayan ya gama yi bayani, ce to gaskiya dai gaskiya ka gaya mun, ashhadu an la ilaha illallah, yayi imani. Khalid ya dawo da shi cikin rundunar musulmi, ya je ya kai shi, ya bashi ruwa, ya yi wanka. Allah sarki, ya dawo aka shiga yaƙi kuma ya yi shahada. Malayin su ana ganewa. Mu matsa. A faƙala Khalidun, Khalid ya ce innahu lam yukhrijna min biladina. A mun karanta nan. Thumma tafaraqa, sannan sai suka rabu. Wa tanazala al-abtal, sojoji suka sauka. Wa tajawalu fil harbi, suka fara kai komo a filin yaƙi. Wa qamatil harbu ala saqin, yaƙi ya tsaya akan ƙwaurinsa. Wa aqbalatil rumu rafi'atan sulbaha, Rumawa suka dumfaro suna masu ɗaga gadon baya cikin taƙama. Walahum aswatun, suna da wasu wani sauti, suna ihu, muza'ijatun, wadda take tsoratarwa, kan ra'adi, kamar kwaran kwatsa. Wal qasawisatu, ga malamansu pasto pasto kenan, su pasto, wal batariqatu, da su da pasto, ya ma sunan ɗayan, da rabaran rabaran, pasto pasto da rabaran rabaran. Tuharriduhum, suna ziga su alal qitali, a filin yaƙi. Ana jawo ayoyin Bible na jihadi ana karanta musu, kamar yadda mu ma, kamar yadda ya tabbata, ko kuma ce kamar yadda ruwa take cikin Tarihul Umami wal Muluk, cewa tun bayan yaƙin Badr aka sunnanta in an zo filin yaƙi, kafin a fara yaƙi za a karanta Suratul Anfali, a ji maza. To su ma haka baɓariƙa suke ta ziga su. Wahum fi adadin wa udda, wahum su ɗin fi adadin, suna cikin adadi mai yawa, wa uddatin, da tanadi mai girma. Lam yura mithluha, ba a taɓa ganin irinsa ba. Wa hamalal muslimuna, su ma musulmi suka afka alar rumi, akan Rumawa, hamlata rajulin wahid, afkawar mutum guda. Me wannan yake ma nufi? Kowane soja a cikin musulmi a shirye yake mutu a filin. Shi isa ana ɗagawa kawai kowa ya afka, shine hamlata rajulin wahid. Fankashafa rumu wa farru, malar Rumawa suka fashe, suka fara gudu. Idan ka koma cikin Tarihul Umami wal Muluk, malam, wani sako aka tasa su, aka dinga zubar da su. Dama ba Hirakal ya zuga su goyi su je inda ba za a iya guduwa ba. Aka dinga kashe su. Malam, suka samu wata kafa za su gudu, sai musulmi suka buɗa musu hanya. Suna buɗa musu hanya, sai suka fita suka ci gaba da gudu. Wannan gudun da suke, sai suka watsu, sai musulmi suka samu saken binsu, suna musu ɗiban shaho.
Suka ringa ƙarar da su a haka. Wantahatil ma'arakatu, yaƙi ya ƙare, bi nasirin sahiqin lil muslimina, da nasara mai girma ga musulmi. A wannan yaƙin ne aka cirewa Abu Sufyan ido, aka harbo kibiya fum ta kafe a idansa. Wani sahabi ya zo ya cire masa ita. Ba fa wai abun kashe guri mala, kawai haka za a sa hannu ko baki a cizge ta mala. Wai ko aljanna ɗaya za mu shiga, ko dai su irin suna BRA ɗin nan ne, mu kuma muna Ɗorayi inda Allah inda ake kwacen waya. Mawaƙifu butuliyya. Malam zai mana ishara zuwa ga wata jarumta da ta faru a filin lokacin da yaƙi yayi yaƙi. Ƙama Ikrimatu bin Abi Jahal, sai Ikrima ibn Abi Jahal ya miƙe yawmal Yarmuki, a ranar Yarmuk, faƙala, ya ce: "Qataltu Rasulallah sallallahu alaihi wasallam." Ya ce kai in shiga musulunci fa na yaƙi manzon Allah fi mawaƙin, a gurare daban-daban. Wa afirru minkum al-yawma, na yaƙi annabi ban gudu ba, ku wa'annan yan iskan ku ne saboda ku na gudu? Ko ba gane ba? Kwamanda irin manzon Allah ya fito da soja, in fito in yaƙe shi ban gudu ba, shine sai yau na musulunta kuru ma za ku guzan gudu. Yace ha haba haba. Sun manada, sannan yayi shela, ya ce: "May yubayi'uni alal mauti?" Wa zai mun mubaya'a a bisa mutuwa? Mota ce malam, ni ne direban, amma an tafi ba za a dawo ba. Ina fasinja? Malam, sai aka fara turmutsutsu yanda ka san za a je kyauta. Aka fara turmutsutsu. Fa baya ahu ammuhul Harisu bin Hisham, baffansa ya zo ice na yi mubaya'a, wa Diraru bin Azwar ya yi mubaya'a, wa ma'ahuma 400 min fursanil muslimina, da wasu sojoji su 400 suka zo suka yi mubaya'a. Wa qatalu qitalan mariran, suka dinga wani yaƙi malam ba ɗaga ƙafa, hatta qutila kafirun minhum, har sai da aka kashe da yawa yawa daga cikinsu su 400n nan. Wa qad zakara al mu'arrikhuna, mala ya ce malaman tarihi sun ambata cewa annahum, su ɗin, lamma suri'u, wasu daga cikinsu bayan an yi musu rauni kafin su mutu, an zo an tattare su an ajiye su, istasqawul ma'a, sun nemi a ba su ruwa su sha. Faji'a ilaihim bi sharbatin, sai aka zo musu da ruwan da bai fi shan mutum ɗaya ba. Ga su nan da yawa kuma an zo da ruwa bai fi shan mutum ɗaya ba. Fasara kullu wahidin minhum yu'thiru akahu ala nafsihi. Fasara, sai kasance, kullu wahidin minhum, kowane ɗaya daga cikin zan an zo za a bashi ruwan, sai ce: "A'a, na kusa da ni ya fi buƙata, a bashi." In an je za a bashi ma sai ce: "A'a, wane ya fi buƙata, ku bashi." Suna ta kowa yana nuna a ba kowa, shine kowanne minhum yu'thiru akahu ala nafsi hatta matu jami'an, har duk suka mutu ba su sha wannan ruwa ba. Walam yashrab minhum ahad, ba mutum ɗaya da ya sha wannan. Yu'thiruna ala anfusihim kenan ko, walau kana bihim khasasa. Wa akhadha almuslimuna kanisata Yohana. Musulmi a wannan yaƙin suka ƙwace wannan coci, babban coci ce da ake ce da ita Yohana. Fa qasamuha nisfaini, suka raba wannan coci gida biyu. Wa ja'alu nisfaha masjidan, aka sanya rabin ta ya zama masallaci, wa nisfaha al-akhar kanisa, ɗaya rabin kuma ya zama coci. Saboda ne? Saboda akwai su kuma kafiran amana wanda za su ringa biyan jizya, to kuma ku je ku yi ta haloluyan ku, kun je lahira za ku gani. Wal masjidu yusamma al-yawma bi jami'i Dimashq. Wannan masallaci shine wanda a yanzu ake ce da shi Jami'u Dimashq.
To, da dai ƙara lokaci da muka yi da sauri da muka yi, duk so muke mu ƙara sunan gurin ko, saboda mu samu gurin tsayawa mai kyau. Idan muka dawo sai mu tashi alfasulus sani, wanda kuma kamar yadda 'yan uwa suka sani, wannan ne karatunmu na ƙarshe a wannan zubin zangon karatu ɗin ko, saboda kusantowar Ramadana. Yau Ramadana bai fi saura kwana 3 ba. Allah muke roƙo ya sanya mu cikin bayinsa da zai ‘yanta a cikin wannan watan Ramadana mai zuwa. A mu zage dantse mu nemi yardar Allah a cikin watan Ramadana da karatun Ƙur'ani da ƙiyamun layli da azumi wanda babu saɓon Allah a cikinsa, babu riya. Mu yi shiri na dumfarar Ramadanu da ibada ba da cin abinci ba. Allah muke roƙo ya sakankawa waɗanda suke raya wannan masallaci ta fuskoki guda biyu. Ta fuska ta farko, raya shi da karatu da karantarwa, wanda shine mafi girman rayawa. Fuska ta biyu, raya shi wajen kula da shi kamar yadda kuke gani, ku ga yadda aka yi tiles, aka yi fenti, aka sa kafet, kowa yake zama cikin nutsuwa da kaza. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ya saka wa Malam Ja'far da alkhairi, yana ƙoƙari sosai, gashi dai ya tsufa amma baya ƙasa a gwiwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Dattijan da muke tare da su a wannan masallaci muke gabatar da wannan karatu tare da su, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina musu addu'a irin addu'ar da nake wa duk dattijan da suke halartar karatuna, Allah ya sanya musu wannan halartar karatu da suke zama hanya ce da za ta kai su aljanna. A duk masallatan da nake karatu, yana daga cikin masallatan da suka fi birge ni, wataƙila fiye da masallaci na ma, wannan masallacin. Abin da kuma yasa yake birge ni shine wani masallaci ne da in kan kalle shi za a ga wasu dattijai a masallacin wanda asali ire-irensu suna can sun rungumi jarida, a haka za su kifa kabari. Su kuma suka rungumi Allah, malam, rayuwa ta yi albarka. A duk abin da aka yi aikin gwamnati a samartaka kaza aka lodo, to yanzu kuma za a wanke shi sai a je a tafi a samu Allah fresh. Wani lokaci na taɓa gaya Malam Ja'far, na ce Allah ya saka ma da alkhairi, wannan ƙoƙarin da kuke yi na taimakon dattijan masallacin nan abu ne ba ƙarami ba, daidai musu kewar kaɗaici, gyara gobansu, suna kusantar kabari. To kuma su ma ɗin akwai alamar imani a tattare da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka ga mutum ya lazimci masallaci, kai masa shaida da imani. Ai akwai wasu dattijan kuma da ba za su je masallacin ba, amma wataƙila da za ka leƙa gidansa za a gan shi a gaban Arewa 24 da remote a hannunsa, amma ba a ganin sa a masallaci. Amma shi kuma to muna roƙon Allah ya azurta su da aljanna firdaus. Allah ya shiryar da matasan, ya ƙarfafe su wajen karatun addini da na boko da riƙe sana'a. Allah ya tarbiyyantar da mu baki ɗaya. Ni kuma da nake muku magana, Allah isa dan Allah nake yi. Allah ya sa dan Allah nake yi. Rabbi zidni ilma, rabbi zidni ilma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.